Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Shahara. Shirin Shahara shiri ne da yake taɓa ɓangarori da dama gami da tattaunawa da mutanen da suka shahara ta fannin abubuwa da dama, kama daga sana'o'i, ƙere-ƙere da dai sauransu. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Umar. A yau masu kallo ina tare da abokiyar aikina, wato Malama Mariya Alhassan, a inda za mu zanta da ita akan wani sana'a da ta shahara a kai. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malama, ya aiki?
Alhamdulillah.
Na ga kina ta fama.
Aiki wani.
Malama, za ki kai kaman kimanin shekara nawa kina wannan sana'a?
To malama, wannan sana'ar sunanta saƙan mafici.
Saƙa mafici?
Na'am.
To ya asalinta da yake da kuma tarihinta?
To ni dai asalinta da na sani shine na taso na tarar da iyaye suna yi. Sai na koya, kuma haka abin yake, duk wanda ya taso, musamman mu dai wajejen mu jihar Kano ne.
Wani ƙauye kenan?
Wani ƙauye ne, ƙaramar hukumar Ungogo.
Okay.
To a nan ne nake. To na taso na tarar ana yi, ni ma na koya.
Za ki kai kimanin kamar shekara nawa tun daga tasowanki har ya zuwa, za ki kai kimanin kamar shekara nawa kina yi?
Gaskiya zan kai shekara 30 da wani abu.
Shi yasa na ga malama yanayin ma yadda kike ɗiban nashi ɗin gaskiya na ƙwararru ne.
Gaskiya kai, don saboda ɗan koyo ana koya mai ne da ɗaya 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 ɗaya, sai an ce ɗauko ɗaya danna kan kaza, ɗauko ɗaya danna kan kaza. To ɗaya bayan ɗaya ake koya mai, sai ka ƙware kake wannan saurin. Akwai wanda ma sun fi ni wannan saurin, ai ni nan ba sauri nake ba akan wasu.
A haka?
Eh, saboda ai ba dindindin sana'a kenan ba, akwai sana'o'i da yawa.
Kamar wanne da wanne kike yi?
Eh to duk da karantarwa mutane da dama sun ce ba sana'a ba ce, to amma ina karantarwa.
Ita ce babbar sana'a ai.
Ina karantarwa. Sannan ina kiwon kaji.
To.
Sannan kuma ina wannan sana'a ta mafici.
Masha Allah. Wato kin san masu iya magana suna cewa sana'a goma maganin mai gasa.
Gaskiya ne.
To malama, duk inda aka taɓo kenan kina yi.
Ya insha Allah.
Yanzu misali idan zan koya, ta yaya za a koya min malama?
To da farko dai ma sai an kawo miki kaba. Sai an kawo kaba. Kaba kuma ana kawo mana ita ne, wata ana kawo mana daga Nijar, wata kuma ana kawo mana ne daga Garki can jihar Jigawa.
Malama, menene kaba?
Wannan ita ce kaba.
Wannan?
Eh. Kuma ba haka take zuwa ba.
Yaya take zuwa?
Tana zuwa ne a yanda ake saro ta daga can inda suke ciro, suke yanko ta. To idan aka kawo ta, ke zaki tsatsaga ta. Zaki samu wuƙa ki taje shi, ake cewa taza. Sai kin taje ta, kin ɓaɓɓalla kin taje.
Misali yanzu wannan a haka da faɗinta ake kawo ta?
Eh. Eh. A tana da faɗi ne, shine sai ki tattaza.
Oh.
Sai ki tattaza.
To idan aka tattaza da me ake yankawa?
Idan babu ragowar irin ta ne da na nuna miki asalin yadda take.
Nufi na idan aka tattaza ya ake yi ana yankawa?
Yawwa, idan kika tattaza. Eh, tattaza ta zaki, ai shine yankan tazawar. Zaki dinga fitar da ita kina rarrabawa, kina rarrabawa.
Oh.
To idan kika gama rarrabawa, sai ki zazzage, akwai inda ake fitar da mai kaurinta daban, gefe gefe zaki cire su daban. Mu a garinmu ana tsintsiyar shara da ita, kuma ana yin tsawo. Tsawo ɗin shine ake yin danga, ake dannin kara da ake yi. To ana
Me dannin kara?
Ku ƴan birni ne.
Ba magana yan birni ba, kin san jiya jiya fa aka haife mu. To duk wa'innan abun ba wani san su bane.
Duk da haka Ba za ki san su ba.
Haka ne.
Gaskiya danni ne na kara ake yi, to ana yi mishi wannan, ana yi mai abin da za a ɗaure shi haka. To wannan abin da ake ana yin tsawo da shi, da tsawon ake. Sannan akwai rumbu, shi ma haka ake. Akwai su zana da ake duka ana yi dai da
Ni dai zan zo in ga su dangan, zan so in ga su dangan nan, su rumbu, su me duka.
Duk za ki
Zan so in ga yanayin su yadda suke.
Za ki gani Maryam, da yardar Allah.
To Allah ya yarda.
Abin to idan aka haka aka fitar da wancan din, sai ka siyar daban, sannan sai ka zo sai ka ware wacce zaka tura wanda zaka yi irin wannan kalan.
Okay. To shi wannan kalan da me ake tura shi?
Eh, turi ne da kika sani ana yi.
To ai ni duk ban san wa'innan abubuwan ba gaskiya malama.
To turi ne. To gaskiya turi ne. Zaki wannan din in kika ware, zaki ware farar wanda zaki amfani da ita, wannan daban. Zaki tafasa ruwa ya tafasa, sannan ki tsoma ta a ciki, sai ki cire, kin dafa ta. Ita kuma wannan zaki siyo kayan turin ki kala kala. Kin ga wannan yellow ɗin nan? To mu a can muna ce mai zabibi. Sai wannan ja, haka muke ce mata ja, sai kuma wannan Yawa, mu ce mata koriya.
Kore.
To haka take. To akwai ma wacce ake ce mata shunayya.
Haka suke. To wannan idan kika tsatsa kika dafa, to sai kuma ki nemi sanda wanda zaki ɗaɗɗaura a jiki.
Wani irin sanda kenan ake yi da shi?
To sandan Kala kala ne. Mu da wajejen mu sun fi amfani da sanduna kala biyu, ko dai sandan dabino ko kuma sandan zamarki.
To.
Dukansu su ma a gona suke.
Kin ji wani suna wai zamarki. To shi zamarkin nan
Fitowa yake yi. Fitowa yake yi.
Bishiya ce ita ma?
Kin ga kalar shi. Wannan shine sandan zamarki.
Yanzu wannan tafiyayye ne kenan tun daga ƙauye aka kawo.
Eh, ai dukansu daman daga can nake zuwa da su tunda babu a nan. Daga can nake zuwa da
Yanzu misali idan aka buƙaci ana so, sai ki tura ƙauye a kawo
Eh, sai in tura sai a kawo min, ko idan na je kuma ina zuwa sai in ba da kuɗin, sai to a sissiyan min, a ajiye min, da zan tashi tafiya sai in
Masha Allah. Malama, kama yanzu wasu nasarori kika samu a cikin wannan sana'ar da kike yi?
Eh to, alhamdulillahi, gaskiya dai kam ina samun nasarori, tunda masu akan zo a siya a dunkule a kawo min kuɗi. Za a ce ana son ɗauri 10, ana son ɗauri 5, to kuma za a kawo min kuɗi na a dunkule, za a kawo min yan 4,000, 5,000, har 8,000 ina yi. To kin ga
Yanzu misali kamar wannan zai iya kaiwa nawa?
Eh to, ni gaskiya ina sai da kamar wannan ₦70. Tunda kamar ni yanzu za a iya sari a gona, to na zama kamar mai ba da sari.
Masha Allah.
Haka nake sai dai wannan ƙananan kuma sai da su 50 50.
Masha Allah malama. Yanzu akwai wa'inda kika koyar da su irin wa'innan sana'a ne a ƙarƙashin ki, ko kuma ke kaɗai kike yin
Ai har yanzu sun kasa dauriya su koya, hatta yara na na yi su koya sai su ce su ba za su iya ba, wata wannan sana'a suna ganin kamar ba wata
To ni ma da na ga kina ya ce miki ne ba zan iya ba, saboda gaskiya zaman yayi yawa.
Haka suke gani. Haka suke gani, su sun raina zaman, amma ni gaskiya sun raina abin da ake samu, to amma ni gaskiya ban raina ba.
To malama, yanzu misali ni dai ina son in koya. Ya zan yi?
Eh, sai ki
Duk da dai na ce ba zan iya ba.
Kwarai ko, sai ki zo in koya miki, zan koya miki tsaf.
Zan kai kimanin wata nawa ko kuma sati nawa ina koya?
Ya danganta da irin kwakwalwarki. Wayansu suna koya da wuri, wayansu kuma sukan daɗe kafin su koya. Kin ga nan gurin nan ɗin nan, saman nan, kafin in koye shi na daɗe. Sai dai in ta saƙawa.
Ok, shi ne mai wahalan kenan nan wurin.
Shi ne ake ce ma kitsewa. Lokacin ina yarinya sai dai in je idan na saƙa nan sai in ajiye, idan na tara su da yawa sai in samu wacce ta iya sai in bata ita kuma sai in karɓi nata sai in saƙa mata, sai ta kitse min. To har dai Allah ya sa na koya.
Masu kallo, kun ji tattaunawa tare da Malama Mariya. Bayan sana'arta na saƙa mafici da kuma koyarwa da kiwon kaji da take yi, wani abu mamaki da za ku ji masu kallo, graduate ce, wato abin da nake nufi da graduate, da digiri ɗinta. Na san wasu masu digiri da dama su ce ta ya za a yi da digiri ɗina da kwalin digiri ɗina in je ina saƙa mafici? Wannan shi ba haka yake ba a rayuwa. Wani da digiri ɗin shi ma za ku ga yana sana'o'i da dama, wanda ga su nan dai da dama, sana'o'i da dama. Idan har shi ne za a iya cewa idan har mutum bai raina sana'a ba kuma bai raina iya 'yan ribar da zai samu ba.
Gaskiya ne Maryam, sai in ce ni wannan mafici ma ya taimaka min gurin wannan digiri ɗin, domin kusan da shi nake kuɗin mota.
Eh to malama, tunda kin ce za a zo a ce kulli 10, kulli kaza, kuma a dunkule za a kawo Ni ma zan iya yin kuɗin mota da shi.
Kwarai da gaske. Sosai kuwa.
Da to kun ga dai masu kallo, ita dai malama bata raina sana'arta ba kuma bata raina neman ta ba. To malama, misali yanzu kina sana'a kuma ga makaranta, lokacin da kike makaranta ya kike kina samun lokaci kina zuwa?
Kwarai ku, komai na tsara shi ne. Da safe zan shirya, lokacin ina jami'a zan tafi. Idan na daga jami'a sai in wuce inda nake karantarwa. Idan na yi makaranta muka taso gida zuwa ƙarfe 6 na dawo gida, zan yi girki. Idan na gama girki na, to wa'annan kin ga wa'annan
Babu dai lokacin sana'a sosai ne.
Lokacin makaranta kenan. To amma kin ga Asabar, Lahadi ba mu da zuwa jami'a. Da safe kafin ƙarfe 1 da zan tafi koyarwa, idan na gama aikin gida zan ɗauko in taɓa biyu, uku, huɗu, biyar, wata ma har 10. Sai na to a haka nake tara su.
Kina wannan sana'ar, ya kike yi lokacin da kike jami'a? Makaranta lokaci irin kina bashi lokacin shi ne ko kuma kina tafiya da shi duka dai?
A'a, ba na tafiya da shi, komai da kwai lokacin sa. Lokacin tafiya makaranta, zan tafi jami'a da safe nake tafiya, zan tafi. Daga jami'a wata inda nake koyarwa har zuwa ƙarfe 6 sannan in dawo gida. To kin ga in dai har ya kasance a ranakun nan duka akwai wa'annan makarantun biyu, to ba zan yi mafici ba. Amma kamar Asabar da Lahadi da Alhamis da Juma'a, to kowanne akwai ɗan faraga da nake samu. To a wa'annan ranakun Su ne nake samu in yi.
Okay. To misali yanzu kikan fita da shi ne in zaki je unguwa ko makarantar ko kuma wani wuri, ko kuma a dai gida kike yi?
A gida nake yi. Ai kin ga ba zai yi in tafi da shi inda nake koyarwa ba, saboda wannan lokacin ai dai ne makaranta ne, kamar ya siya lokacin ne.
Haka ne.
Kuma zan je mishi wata sana'a ta kuma ta karan kaina, ai bai yi ba.
Kamar ma za a iya cewa kamar kin ci amana ne.
Aha, to kin gani.
Masha Allah malama, Allah ya dafa mana.
To amin da san annabi.
Masu kallo, kun da tattaunawar mu tare da Malama Mariya Alhassan gami da takaitaccen bayani akan sana'ar da take yi. Da haka zan ƙara kira ga mutane, mata, iyayena, yayyena da kuma ƙannena, duka dai kowa da kowa. Da kar mu raina sana'a ko mun ƙanƙantarta, saboda da kaɗan ɗin da kake, kaɗan da yake da amfani ya fi mai yawa mari amfani. Saboda wani lokacin za mu mata na gida ku ga suna sana'a irin yan kulle-kulle haka, kuma suna sana'an hannu, wasu zaka ga sun raina riban. Ta inda za su ce ai na bar sana'an tunda dai ba wata riba nake samu ba, ko na samu ma bai wuce 200 ko kuma 150 ko dai haka. Wannan 200, 150 da ke raina, wata rana zai rufa miki asiri. Masu kallo, kun ta tattaunawar da muka yi tare da Malama Mariya Alhassan gami da yi mana takaitaccen bayani yadda take sana'anta da kuma yadda take ba da lokacinta wurin komai da komai, karatunta, koyarwa da kuma shi sana'an kan kanshi, uwa uba aikin gida. Da haka nake ƙara kira ga mata, iyayena, yayyena, ƙannena, duka dai kowa da kowa. Kada bokon ki ya ruɗe ki, ki ce ai ni na girmi wannan ba zan yi ba ko kuma wani abu. Ita rayuwa ba haka take ba. Za a iya yiwuwa hanyar abincin ki ba a bokon yake ba, ko kuma abin da kika karanta hanyar abincin ki ba a nan yake ba, yana can wani wuri baki sani ba. Amma ke ga abin da kika sa ma ranki nan, ai na yi boko, me zan yi da sana'an hannu? Ya kamata mu hankalta. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da abokiyar aiki na
Mariya Alhassan Adam.
Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashoshin Salinga TV da kuma Salinga Radio. Kuna commenting, kuna subscribing channels ɗinmu, kuna liking, kuna sharing. Mun gode.